Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake kasance da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda za ku yi wannan style ɗin na A-shape mai line chiffon gaba, layin chiffon. Style ɗin na riga na fara, kuma na ga ya kamata ce na muku bayani yadda style ɗin yake. Kamin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel mai albarka, muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a danna mana liking kuma a yi mana sharing zuwa ga 'yan uwa. Yawwa, wannan style ɗin A-shape ce. Bayan an riga an yanka A-shape ɗinta complete yadda aka saba yanka A-shape, za a zo a ɗauko chiffon. Wannan style ɗin na yi amfani da chiffon yadi 1.5, yadi 1.5. Wannan style ɗin da kuke gani akan farkon wannan ɗinki. To za a ɗibi chiffon, za a ɗibi chiffon yadi, za a ɗibi chiffon inci 2, inci 2 ko? Za a ɗibi chiffon inci 2 daidai, faɗin chiffon inci 2 daidai. Kamar haka kenan. To ga inci 2 ne. Za a ɗiba aƙalla layi, aƙalla za a yi layin saman atamfa kamar layi 6 ko 8. Su kamar haka za a yi ta yanka su. To bayan an yanka su, za a zo a fara daga tsakiya. Daga tsakiya za a fara kamar yadda na fara wannan. Kun ga daga nan tsakiya, tsakiyar rigan za a fara ɗinka chiffon ɗin. To yanzu bari in ci gaba kawai da wanda na fara. Yanzu misali kun ga nan na sa layi ɗaya, ga na biyu, uku, huɗu. Nan su ba layi guda in sa. Duka zan yi layi 9 ne ni. Chiffon ɗin kawai za a ɗinka shi a sama ne kamar haka kenan. Ga kamar haka za a ɗan ba da space ɗan kaɗan tsakanin shi ɗan uwansa. Kun ga space ɗin shi. Sai a bi ƙereriyan chiffon ɗin kawai za a ɗinka shi ne a sama. Kuma kar a ja chiffon ɗin, kar a ja atamfa, saboda idan ka ja chiffon ɗin atamfar za ta iya ta tanƙwashewa. Shi kuma hannun rigar yadda yake kawai za a yanka pencil hand ne farko da ainihin atamfa. Bayan an yanka da ainihin atamfa, sai a zo a shafa ma wannan hannun da aka yanka chiffon, a sa shi a kan chiffon a yi kofin ɗinsa. Yawwa. So bayan an nan sai kuma a jiyo. To nan shi kuma za a ɗan ba da space kamar kada kai inci 1 kuma ya fi rabin inci, kamar dai da na yi nan, kun gani. Kuna iya yin ta yadda kuka ga dama. Ni zan yi ta ganin zai ma iya fin layi 10, ya danganta da yadda aka, kuma kuna iya ku ɗan ƙara mashi space. So bayan an ƙare, za a zo kuma a jera stone Swarovski a kan wannan chiffon ɗin. Sannan hannun ma za a sa mishi wannan stone ɗin. Bayan an sama hannu kuma, hannun bayan an yi pencil hand ɗin da chiffon, sai kuma a yanka rafa ta hannu da atamfa, a yi mata landing da chiffon, sai kuma a koma a yanka wata rafa daban ta atamfa, ainihin atamfa, kamar dai da kuke gani a farkon foton wannan bidiyon, farkon foton shi. So haka za ku yanka shi. So kun ga wannan gefen shi na ƙare mishi nashi. Kun ga yanzu mun ƙare da gefen ta gefe, mun ƙare da gefen hagu. Kun ga yanzu saura gefen dama.
Idan na so ina iya ƙara wani layi a nan, to sai na ga yadda hali ya kasance. So sai a dawo nan kuma, shi ma nan yadda aka yi a can haka za a yi. Yauwa, ina fata ana fahimta. So bayan an ƙare jera dukkanin wannan yadin, an gama jera shi gabaki ɗaya, to sannan sai a zo a yanka wuya round neck, faɗinsa inci 4, zurfinsa inci 4. Sannan sai a zo a yi landing, a haɗe rigan. Bayan an haɗe sai a kai wajen sa stone ko kuma a sa stone. Stone ɗin za a jera shi ne, idan aka jera ya fi kyau, amma kuma ana iya watsawa, amma dai jere ya fi kyau. So kun gani. Kawai za a ɗinka shi ne a sama. Kun gani ko? Bambancin tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ba zai wuce rabin inci ba, ko kuma ya kai rabin inci, amma kada ya kai inci 1, amma kuma kuna iya sawa ya fi inci 1, ya danganta da ƙila nawa kika ansa. Galibi irin ɗinkunan ana yi ma kai ne, in zaki ma kanki to zaki iya shi yadda nake yi, yadda ni kaina nan nake yi wa. Shi yasa nake yin shi ga nan ɗaya bayan ɗaya kuma daki daki. To amma yanzu inda kila na kasuwa ne zan yi, to ƙila ba zai kai macewa wannan ba. So na san dai kun fahimci yadda wannan style ɗin shi yake. So yanzu haka zan ci gaba da jera su har sai na kawo ƙarshen wannan. Yanzu da idan na ɗinka, idan na shafe riga zai shige, amma nan ma akwai buƙatar a ƙara ko layi guda ko layi biyu a nan. Nan za a ci gaba da jerawa. So bayan an ƙare sai a zo a yanka wuya, a yi ma nashi hannun nashi style ɗin. So ina fatan kowa ya fahimta. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo, sai mun sake sanar da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba. Masu son ƙara ƙwarewa ko koyon ɗinki gabaki ɗayansa online sai su neme mu a 07063797571. Assalamu alaikum.